Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Malamin bogi, kashi na biyu. Audu ya ce, Malam, wannan gidan da kake gani gidan kakan mai gari ne. Mutumin nan ya kwashe shekaru masu yawa a duniya kafin ya mutu. Tsabar tsufa da kuma malamin tsibbi ne mai aiki da aljanu, sai daga gaba ɗaya jikinsa ya fari. Shake kalle shi ya ce, Audu, ni fa ban tambaye ka ainihin tarihin kakan mai gari ba. Ya katse masa hanzari. Audu ya ce, ba tarihi nake baka ba. Abin da nake faɗa maka ya danganci zaman ka a gida. Wato duk jikinsa sai da ya gashi, farin gashi. Ko da ya mutu aka binne shi, kullum sai ramin kabarinsa ya buɗe, wata rana a gan shi a wajen kabarin. To a ƙarshe dai sai rami aka masa a cikin gidan nan aka binne shi. Kaga wancan zagayen da aka sa langa-langa, to kabarinsa ne a ciki. Kuma gidan nan matattara aljanu ne. Tun daga ranar da ya mutu cututtuka suka baibaye garin Undu. Aljanu suka addabi jama'a, mutane ɗaiɗai ne ba su da aljanu. Gaba ɗaya ya shage jike sharkaf da gumi, sabon rudin da ya saukar masa a zuciyarsa. Hatta jikinsa ya ɗan fara gargarwa, amma bai bari Audu ya fahimci hakan ba. Idanunsa duk sun faɗa tamkar wanda ya sati bai ci abinci ba. Bakinsa ya haɗa kalmomi yana shirin faɗin wani abu, sai sun kayi magana Audu yana faɗin. Ni zan koma sai da safe. Tsabarwa da shakki da ita, sai dai ji duk da haka ba zai gayyaci kowa a taya shi kwana ba. Musamman ma da ya san ya riga ya ciwo mai gari shi kaɗai zai kwana, ya riƙe ayoyin Ƙur'ani. Har Audu ya juya cikin haɗo jarumta ya ce, kuma baƙin da ake sauke su a gidan fa? Audu ya ce, ba sa yadda su kwana su kaɗai, sannan duk da haka suna faɗa wa 'yan garinsu. Kai ma ina ga abin da ya saka mai gari bai maka bayani ba, saboda ya ga kai babban malami ne. Kai shiga gidawa kamar ƙadangare, haka Audu ya tafi ya bar shi. Da kire iya kara ƙofa kamar da ya jingina ta, amma bai rufe ta da ƙarfi ta rabu ba. Bari a yi magana saka sakata. Yana juyawa daga zauren idanunsa suka sauka akan kewayen langa-langar da aka ce kabarin tsohon nan ne. Wait, wata tusa da bai shirya fitowar ta ba ta ɓace masa. Tsabar tsoratar da ya yi. Amma dai zai iya yin sa ya bai kunyata kansa ba wajen cika burinsa na zama malami a garin. Tunda neman kuɗi ya fito dole ya jure. Kwanukan ya ɗauka ya shige ɗaki ya rufe ƙofa, amma bai kulle ba. Domin ya tsorata da furucin Audu na cewa akwai kabari a gida, sannan akwai aljanu. Da halin da yake ciki yana buɗe kwanon kaza sai ya manta komai. Ruwan dangwala ya ɗanɗana. Wani ɗanɗanon farin magi da na daddawa ya ziyarci harshensa. Tuni tashi na wata rawar Larabawa yana juya a tsakiyar ɗakin. Gijib ya faɗa kan katifa a rera tsaban murna. Ya tashi ya dawo gaban kwanon. Wuri yayi wa kazar yana ɗaukowa yana ɗorawa akan murfin. Tsabi ya irga sai ya ga babu cinyar kaza guda ɗaya. Tsaki ya ja, a ransa yana ayyana dan maita sai da suka taɓa masa. Amma dai zai sanar da su a ƙasar Larabawa idan za a ba malami kaza, kai da ƙafa kawai ake fitarwa, amma ba a cire wani sassa. Ya faɗa saboda ƙarfin hali. Ta sai cinye ya shanye wannan ruwan shayi mai uban yawa. Dam ya ji cikinsa yana sakin kyatsa. Ta wanda ya miƙo hannunsa ya wanke da yake akwai ruwa a ɗakin. Sai da ya gama danne dannensa a waya, sannan ya cire hularsa da sajen haɗe da gemun ya ajiye. Rigarsa ya cire daga shi sai gajeren wando. Kan nan sai sheƙi yake. Magungunan ƙwaya na bleaching ɗinsa ya sha ya kwanta. Ya ɗaiɗai akan katifa. A take ƙoshin da ya da kuma samun ɗaki mai iska ya sanya bacci ya awon gaba da shi. Ko addu'a bai yi ba. Shi ya shafi ma da magana Audu da ya faɗa masa. Yana cikin bacci ya fara mafarki da 'yan garin a mafarkin suna cewa, Sheikh, wannan gidan, ka dai dinga karanta ayatul kursi da suratul jinn akai-akai, saboda kowa ya san gidan. Duk da mafarki ne amma sai daga gabansa ya faɗi. Cike da ruɗewa ya ce, me gidan yake? Sheikh tambaya yana jin tarbi da azama. Dama, komai lafiya ne. Kawai gidan yana da ba faɗa masa mene a gidan bai farka daga nauyin mafarkin. Gaba ɗaya ya haɗa gumi gabansa sai faɗuwa yake. Lalibe ya hauyi a jakar kayansa. Ya ɗauko wata rigar wacce ta fi jallabiyar da ya cire tsawo. Zai saka amma sai ya kasa sawa kasancewar tauyar rigar yake ƙoƙarin sawa. Ganin bashi da nutsuwar sakawa sai ya rataya ta aka faɗa. Ko sallah bai shimfiɗa bai zauna ƙasa ya kalli gabas yana karanta a'udhu billahi har sai da numfashinsa ya fara daidaita. Yana cikin wannan hali sai ya ji ƙara daga ƙofar ɗakin. Gum, gum, gum. Shige firgigite miƙe yana ƙoƙarin lalumo wayarsa sai kawai kara ta a kunne na faɗin. Wayyo mai gari a kawo shek ɗin ya min ɗauki ya faɗa cikin raɗa. Sai lokacin ma ya tuna bashi da lambar mai garin ashe. Wata iska mai sanyi ta fara ɗaga labulen wundan. Sai ya hanki wani haske kamar walƙiya ya wulga. Sai ji ana buga katako. Shege miƙa hannu ya ɗauko wani littafi da yake ya sha tsakiyar ɗakin. Duk tunaninsa Alƙur'ani ne saboda tsabar ruɗin da yake ciki. Buɗewa yana karantawa kawai yana girgiza kai yana cewa wallahi ban taɓa ganin irin wannan ba. A ce ba damina ba ana walƙiya.
Allah mun tuba, ya faɗa yana ɓarkewa da kuka mara sauti. Sai dai har yanzu bai yana da na sani akan fitowa harkar malintar bogi da cutar mutane ba. Ina aka sai ji kamar ana tafiya, ma'ana ya fara jin taku a tsakar gidan. Bai san lokacin da ya cilli da littafin hannunsa ba. Shi da yake kallon gabas sai gashi ya juya zuwa yamma, bakinsa yana kaiwa da komowa. Wannan karan babu kalkalar larabcin bogen nasa, Hausa ce sake yake yi babu lanƙasa. Shi kansa bai san me yake faɗa ba. Yana cikin wannan hali ya na sauti ana cewa, "Sheikh, Sheikh Ibra, mun san kai ba malamin gaske ba ne, na boge ne. To ka sani muna sane da zuwanka wannan ƙauye." Shi da yake zaune ya kalli yamma, bai san ya tashi ba. Sai ganin sa ya tsaye ya kalli kudu, kafafunsa suna barazanar kasa ɗaukar sa saboda karkarwar da suke. Tunaninsa ɗaya, wai aljanin ne suka san da haka ko kuma shi tsohon da aka binne ne fatalwa? Tun daga sha sunansa na asali an kira shi da shi, wato Ibra. Wannan ya sa shi ke buɗe ƙofar ɗakin da sassarfa, ya fito yana ƙwalalo ido kamar wanda ya fashe aka kama shi. Ya gigin barin gidan da sassarfa. Cikin san ɗaya fito daga ɗakin daga shi sai gajeren wando da rigar sarataya aka faɗa. Yana fitowa ya ji gidan ya ruɗe da surutai kamar ana wani gagarumin taro. Bai sai ya wata bai durfafa hanyar ƙofar gida. Sai a lokacin ya tuna lokacin da ya ɗauki wayarsa ta kawo haske, ya ga ƙarfe 2:30 na dare. Amma da bala'in da ya fara fuskanta a gidan, gwara ya fita. Cike da tsoro ya buɗe ƙofar gidan, shiru garin kamar babu kowa, sai tare zakaru da yake tashi da kukan dabbobi lokaci zuwa lokaci. Yana fitowa ya kalli gabas da arewa, ya daga kafa zai fara shiga gudu. Ya tuna kansa babu hularsa ta gashin Larabawa mai haɗe da saje da gemu. Sannan kafarsa babu takalmi. Uwa uba a tuɓe yake bashi da riga, dan ba shi mara nutsuwa saka rigar da take rataye a wuya. Amma dai ya san ba ƙaramin abin kunya ba ne ya tafi cikin gari a haka, a zo a gan shi da kai a kwalkwale. Kai, sunan zuwansa a haka mutuwa kusa, dan batu ne wannan na tonuwa asirinsa. Yana a wannan halin na cewa ko ya koma ya shiga sa ta Balarabe, in ya sauko gidan ne sai ya ce a sauya masa. Duk da ba shi da hujjar da zai faɗa a sauya masa, tunda shi dai ba zai ce yana tsoron aljanu ba. A wannan yanayin ne ya ji an ce, "Sheik, baby na, ina jiran ka mu je mu kwanta." Idanu ya zaro yana mai juya inda ya ji sautin, wato ƙofar gidan da ya fito. Wata budurwa ce tsaleliya riƙe da fitila mai haske, tana sanye da sari na Indiyawa. Ga birni ga ƙauye. Shi dai ba zai koma gidan ba tunda da ya san budurwar nan aljana ce. Sannan ba zai ji cikin gari aka yi buga wa mutane gida ba, tunda gidan shine kusan na ƙarshe a inda yake. Ganin ta doso inda yake sai fitsari ya subuce masa. Ya fara sakin wata tusa mai ƙara akai-akai. Ƙauyen Mai Mangwaro. Lamima da Shek tun daga lokacin da ya tafi take cike da tsammanin jiran dawowarsa. Tana son idan ya kawo kuɗin nan ta ɗauki nata ta maiwa da mai saniya nata. Shi ma Ibrahim ta san masa wani abu daga ciki, saboda ta san shi da idan san nera. Tun bayan sallar la'asar motocin kasuwa suka fara dawowa, tun daga lokacin da yake ta sintiri wajen da motocin suke sauka. Amma duk motar da ta kawo mutane ba ta samun mijinta a ciki. Duk sai ta shiga damuwa, tana ta fatan ba dai saniya ce ba ta sayi ba, ko kuma ta ƙi yin daraja shi ya saka bai dawo da wuri ba. Duk da ta san ta faɗa masa ya siyar koma nawa ne, ita ba asarar ta ba ne, in dai ta ɗauki kuɗinta. Duk da magriba tana riƙe da tsantsa ta rasa me yake mata daɗi, dan zuwa lokacin hankalinta ya fara tashi. Tana tsaye kamar daga sama sai ta ji an fisgi kafaɗarta. Juyo take da wuya idan ta ya sauka akan Jummai mai adashi. Tana wani muzure sai huci take kamar kububuwa. Rai Lami ta haɗe ita ma tana aika mata harara. Cike da masifa Jummai ta ce, "Lami, ashe baki da hankali? Ashe tunanin yara ne da ke? Saniyar marayun kika je kika kunce? Ina kika kai ta? Kin san dai tsohon mijina da ya mutu gadin ƴaƴana aka bani na siyi saniyan nan. Tun tana ƙanƙanuwa ni kiwata musu ita. Akan wani kuɗin adashi kije ki sun ce min ita?" Ta faɗa tana dawowa gaban Lami. Hazanin Jummai yana neman kuncewa ta gyara. Kallon ko kula Lami ta jefe ta da shi ta ce, "Wato kuɗin adashi ba kuɗi ba ne ko? Saniyar marayu ita ce abin kirki abin tattalawa." Katse ta Jummai ta da cewa, "Ni ba wannan ba. Mu je ki bani saniyar nan tun muna mu biyu. Kin san dai ta marayu ce na faɗa miki." Wata dariyar renin wayo Lami ta yi ta ce, "To ai sai su ɗauki na annabawa. Ki jira dawowar Ibrahim na daga kasuwa. In ya kawo kuɗin saniya sai in ɗauki kuɗin adashi na in baki ragowar. In ya so sai ki sayi wata ƙarama ki kiwa." Tun kafin Lami ta ƙarasa Jummai ta wani zaro idanu tana dafi ƙirji ta ce, "Kanki ɗaya kuwa Lami, saniya kika ba da aka kai kasuwa?" Ta faɗa cike da takaici, dama dawo take na aka faɗa mata ko gida bata je ba, ta kama hanyar gidan Lami. Shine ta hange ta tsaye. Raskuwa, ai da nake kai miki kuɗin zuban adashin ki ya karɓewa baki taɓa sanin kaina ɗaya ne ko ba ɗaya ba. Sai yanzu da na ɗauki saniya. Masifa Jummai ta shiga yi tamkar za ta hau Lami da duka. Ita ma da bakan wallasa ba suka haɗu suna yi, har mutane suka fara taruwa ana ba su haƙuri. Jummai tana cewa, ko Ibrahim ya dawo da kuɗin daga kasuwa sai ya koma, saniyar ta kawai ta sani. Wani dattijo ya ba su haƙuri akan a jira Ibrahim ya dawo, amma har mota ƙarshe ta kasuwa ta dawo, amma babu Ibra a ciki. Nan hankalin Lami ya tashi don ta fara wani tunani na daban. Sai da ta samu wani direban motar shanaye da Ibrahim shiga ta tambaye shi.
Ne yake ce mata suna sauka a kasuwa, ko cikin kasuwa Ibra bai shiga da saniya ba. Aka fara tayawa. Dan ya samu wani ya saya ya bashi kuɗin, dan Allah ada ya bayar. Ya ce wata mota ma Ibra ya shiga. Dan a yanayin sa ma bashi da niyyar komawa mai mangwaro. Jummai kamar ta yi hauka sai zage-zage da tsinuwa take yi. Amma kuma tana riƙe da mayafin Lami akan cewa kafar Lami kafarta sai ta nemo saniya. Magana ta girmama har gaban mai gari. Bayan an faɗa wa mai gari komai, sai rasa ma yadda za a yi da Ibra, tunda komai dai na magana yana hannunsa. Don haka sai mai gari ya aika wani yaro ya zo da ta sallah kakar Ibra. Yaron da zuwansa ya sami inna ta sallah tana kwance akan tabarma, daga yin sallar isha'i ta bingire akan sallaya. Sallamar da saurayi yake rafkawa ita ta barkar da ita daga dan baccin da ya ɗauke ta. Bayan ya gaishe ta ya ce, "Inna, saƙon kira ne daga faɗin mai gari." Inna ware ta ware daga dan baccin tana zaro ido da mamaki ta ce, "Idrisu, Allah sa dai lafiya. Ya za a ce mai gari yana kira na da wannan daren?" Idris ya ce, "Inna, Ibrahim da yake son ya tada miki zaune tsaye. Ya karɓi saniya a wajen Lami, kuma saniyar ta Jummai ce. Kasuwa Lami ta ce ya kai ya siyar, amma kowa na kasuwa ya dawo amma babu Ibra. Yanzu dai suna can gurfana a gaban mai gari. Jummai ta ce sai an biya ta." Salati inda ta sallar ta shiga zabgawa tana tafa hannuwa ta ce, "Wannan yaro an yi takaddari. Yanzu Ibrahim na zai je da saniyar mutane? A ce mutum ya girma bai san ya girma ba. Yanzu a ce mutum da iyalinsa, shi ba wani yaro ba amma sai jan rigima. Ni yanzu ainihin tsinduma a masifa, ni da ko kaza ba da ita. Wallahi Ibrahim albasa ba ta yi halin ruwa ba. Iyayensa mutanen kirki ne, amma tunda suka mutu nake jigila da shi. Tun yana yaro bai fanni na huta ba." Ta faɗa tana fashewa da kuka irin na tsofaffi. Hakuri Idris ya shiga bata, tana goge idanu tana fyace hanci. Ta shiga ɗaki, jim kaɗan ta fito da wata roba mai ɗan girma, tana riƙe da ita. Waje suka fito ta saka makulli ta kulle gidan. Suka fara tafiya ta shiga faɗin, "Wannan kalma da barkono da kuka da suke cikin roba wannan, su kaɗai ne mallaki na a duniyan nan. Su nake kira suke amsawa. Yau banda cinikin ₦100 ban yi ciniki ba. Ita ma ɗarin gata nan a cikin robar. Idan mun je ko da an buƙaci wani abu daga gare ni in biya kuɗin saniya, sai in jiyo mai gari wannan kayan, don su kaɗai ne da ni." Gidan Alhaji Adnan Jigo. Hajiya Nura ce zaune a tangamimin falanta da ya gaji da kayan alatu. Tana zaune ta harɗe kafafunta, hannunta riƙe da waya ƙira iPhone 16 Pro Max. Sai wani ɗan yatsa na fuska take yi lokaci zuwa lokaci. Shigo mai aiki falon ɗauke da tire wanda aka ɗora plate da ta yanka kayan marmari. Ko sallamar da ta bata amsa ba, haka ta ƙarasa gaban Hajiya Nuriya ta durƙusa, ta ajiye tiren tana mai cewa, "Barka da hutawa Hajiya, na kammala yankawa." Shiru Hajiya ta yi bata amsa ba. Kamar ba za ta yi magana ba, zuwa can ba tare takalmi mai aikin ba ta ce, "Ki je ɗaki Rahama ki sanar da ita kin gama yanka mata." Da to ta amsa cike da girmamawa. Sama ta wura ta je ƙofar ɗakin ta tsaya. Tana tsoron ta kwankwasa ta yi laifi. Amma ka ta daure sanin babu yadda za ta iya. Tunda in bata sanar da ita ɗin ba laifi ne. Gwara dai ta sanar ɗin. Kamar tana jin tsoro haka ta shiga kwankwasawa a hankali. Duk don gudun laifi. So bi kawai ta buga, sai ta dakata tana jiran jin amsa. Inda da san inda har idanun Rahama biyu, to tabbas za ta ji bugun. Sai dai amsa ce sai an kai ruwa rana. Sai da ta ɗauki kimanin minti 2 zuwa 3 tana jira. Sannan ne cikin muryar Rahama mai sanyi ta ce, "Waye?" Cike da girmamawa ta ce, "Ni ce, Hajiya ce ta ce na gaya miki an yanka kayan marmarin." Cike da izza Rahama ta ce, "Na ji." Baki mai aikin ta taɓe tamkar Rahaman tana ganin ta. Juyawa ta taɓa ƙofar ɗakin. Tana zuwa ta sanar da Hajiya, ta fita don zuwa ta ci gaba da aikinta. Sai bayan kamar minti 15 sai ga wata kyakkyawar budurwa wacce ba za ta fi shekaru 20 ba, kuma ba za ta gaza shekara 19 ba, tana tafiya kamar ba ta so. Sanye take da fararen kaya tas, riga da wando, a jikin gaban riga an yi zanen heart da pink color, sai aka rubuta beauty. Kyakkyawa ce ajin farko, sai dai ba ta da ƙiba. Ƙarasuwa ta zauna a kusa da Hajiya Nuriya. Hajiya cike da soyayya da sanin nuna kulawa ga tilan 'yar tata, ta ajiye waya hannunta, ta mayar da hankalinta kanta ta ce, "Me yake so ne? Eh baby na?" Ta tambaya tana kallon ta cike da soyayya. Dan yatsa na fuska ta tana dan tura baki ta ce, "Fruit ne ba zan iya ci ba," ta faɗa cikin muryar sangartattun yara. Murmushi ya ta ta ɗauko ta shiga bata. Suna cikin haka sai Alhaji da Yaya Ma'aruf suka yi sallama suka shigo. Yaya Ma'aruf ɗan gidan yayan Alhaji ne, a ƙauye yake. Shi ne ya zo karatu birni ya sauka a gidan ƙanin mahaifin nasa. Yaya Ma'aruf mutum ne mai ibada da kula da addini. Yana son ganin mutum yana riƙo da sallah. Sai dai kuma ya sauka a gidan kawunsa inda yake ganin ana wata rayuwa ta daban. Da gudu Rahama ta tashi ta je ta rungume mahaifinta tana cewa, "Oyoyo daddy na." Yana nuna farin cikin sai ya raba ta da jikinsa. Yana riƙe da hannunta yake cewa, "Oyoyo baby, fatan kin ci abinci." Dan tura baki ta ce, "Ban san cin abinci yau daddy, fruit nake ci." Murmushi yana riƙe da ita suka ƙarasa tsakiyar falon. Ya Ma'aruf cikin girmamawa ya shiga gaishe da Hajiya. Amma ta amsa kamar ba ta so, don ita har yanzu kallon wanda bai waye ba take yi masa, kallon ba ƙauye.
Ita dama ba dan ɗan gidan ƙanin mijinta ba ne, kuma mijinta yana jin maganar yayansa, da tuni ta kore shi daga gida. Ganin Rahama ta tashi tsaye tana wani buga kafa alamar ɓaci. Wai daɗi ne zai ci gaba da bata fruit, da sauri yayi Ma'aruf ya ɗauke kai. Ganin kayan sun kama mata jiki. Kuma ya san shi ba muharramin ta ba ne. Sallama ya yi musu, yana shirin juyawa ya ji Rahama tana cewa, "Dadi, ka ce yayi Ma'aruf ya miƙo min fruit ɗin ka ci gaba da bani." Ta faɗa lokacin da daɗi ya zaunar da ita a kusa da shi, yana lallashinta, yana faɗin zai bata har sai ta ƙoshi. Idanu yayi Ma'aruf ya rintse jin wannan renin wayan. Ba dan yana son ilimi ba, kuma yana da burin ya je garinsa ya kawo masa ci gaba daga jahilcin da suke ciki. Da tuni ya bar gidan nan ya koma ƙauye. Maganar daɗi ce ta katse mata tunani. "Ma'aruf, miƙo min fruit ɗin can na ƙanwarka." Dadi ya faɗa hankalinsa yana kan Rahama da take ta zuba masa shagwaba. Yana mugun son ‘yar tasa. Haƙuri ya Ma'aruf ya sanya ya danne leɓensa na ƙasa, yana jin takaicin wannan aikin, amma babu yanda zai yi kasancewarsa mai biyayya. Cike da ladabi ya ji gaban Hajiya ya ɗauki tiran. Hajiya tana aika masa wani kallo saboda ita kawai ba ta ƙaunarsa. Sai da ya ce sai ajiye, amma Rahama ta miƙo hannu ta ce ya bata plate ɗin ya mayar da tiran kicin. Dadi bai ji daɗin abin da ta yi ba, amma babu yanda zai yi, dan baya son abin da zai ɓata ran Rahama. Haka yayi Ma'aruf ya danne zuciyarsa, ya ɗauki plate ɗin fruit ɗin ya miƙa mata. Ashe dai bata riƙe ba. Aiko plate ɗin ya kuɓuce, gaba ɗaya kayan marmarin suka yi masauki a jikin fararen kayan Rahama. Da ruwan kankana ya fito jawur a jiki. Tana kallon jikin da ta fashe da wani kukan ɓaci. Da sauri Hajiya ta tashi har tana neman yin tuntuɓe. Tana zuwa bata yi wata wata ba, ta ɗaga hannu ta sauke wa yaya Ma'aruf yatsunta biyar a kumatunsa. Kuncin ya dafi cikin mamaki ya ɗago idanunsa yana kallon ta. Dadi kuma ya miƙe tsaye. Duk da ya ci zafin abin da Ma'aruf ya yi na zuba wa Rahama kayan marmari a jiki, amma kuma ya jawo haushin marin da Hajiya ta wanke yaya Ma'aruf da shi. A ganin sa abin da ya bi kai a mare shi ba, hakan ya saka daɗi ya ce, "Hajiya!" Check. Yana cikin wannan halin wanda sa jirgab da fitsari, ya fara ganin wasu ƙananan yara kamar jarirai. Amma tsaye suke akan ƙafafunsa suna doso shi, kusan su 10. Da alama daga cikin garin suke. Abin da ya tsorata shi ma babu wani mai sutura a jikinsa, su duka tsirara. Bai gama tunanin jinsin mutane ne ko na aljanu ba, sai ji budurwar nan ta ƙofar gida da take kiran shi ta ce, "Sheik, waɗannan 'ya'yanmu ne ni da kai wanda na haifa maka su daren yau. Ga su nan zuwa, kowannen saka masa huɗu ba ka raɗa masa suna." Galala yake kallonta, ganin jariran suna dab da zuwa suna faɗin, "Baba Sheik, Baba Sheik." Kawai Sheik yanke shawarar ya tsira da rai da lafiyarsa, don da alama wannan yaran suka rabke shi, wato suka ane jikinsa kowa su ga inda ya samu zai yi, ba lalle su bashi da fadar jikinsa ba ma. Baka idanuwan mutum ya kawai sai ya zura da uban gudu. Ganin wata kwana kawai sai ya sha kunar. Amma kamar almara sai ya ji ƙarar takun gudu a bayansa. Haka ya tabbatar masa da biyo bayansa ake yi. Ganin wata bishiya ya yanke shawarar hawa kanta. A nashi tunanin idan ya hau bishiyar in wanda suka biyo shi sun zo sun wuce sai ya sauko. In ya so ya kuma ce ko gadin gidan wasu ne ya je ya yi. Da ya zauna a wannan bala'i da tashin hankalin da shegen kwaɗayi da san abin duniya sai ya kawo sa ciki. Yana hawa bishiyar na jin santsi da kire samu ya haye. Sai da ya hau can sama ya samu waje ya zauna. Sai ganin jariran nan sun taho suna gudu suna kiransa, haɗe da wannan budurwar mai fitila. Suka zo suka wuce bishiyar. Wata dariya shi ke fashe da ita mara sauti. A zuciya sai ce, ashe aljanu ma ana iya guje musu. Kaga sa karkaru, wato ni ina saman bishiya ko kun wuce kuna kirana, wannan shi ake kira hotiho. Yana kallon sa har suka yi nisa, gifta idan da zai sai ya neme su ya rasa. A fili ce, ai inda zan samu cika burina to da in ballasa kaina a gane malamin boge ne ni. Gwara kullum in ke kwana a saman bishiya. A to, dan na ga wajen zama, ni sai in ke kwanta ma akan bishiyar in ke baro musu. Jin an zungure shi daga bayansa ne ya dakatar da shi daga maganar da yake. Cike da faduwar gaba ya dan waiwaya. Jariran da ya gani su duka suna kan bishiyar da yake. Muryar ɗaya mai amo a cikinsu ita ta katse shi da faɗin, "Baba Sheik, muna ta neman ka, ashe dai ka zo gidanmu." Jimawa mace gidansa sai lokacin hankalinsa ya kai ga kallon bishiyar da yake kai. A nan ya ga bishiyar kuka ce, wato matattara aljanu. Hawaye ne suka tara idanunsa, ya tashi da kyar jikinsa na karkarwa. Rigar wuyarsa ya ɗauko ya ɗaure ƙugunsa, bai jira komai ba a fili ya ce, "Innal hamda wal ni'mata laka wal mulk la sharika la, Allahu akbar." Yana gama faɗa ka yi tsalle duro daga saman bishiyar. Nubinsa sai dai su tsira da aljanun yara. Amma abin mamaki maimakon ya ji shi a ƙasa sai ji ya tara akan hannaye. Yana duba ya ga wannan jaririn ne suka masa ɗaukar makaran mamaci. Babu damar guduwa ya zuba wa sarauta Allah ido, don shi kansa ya san riƙon ma ba na jarirai ba ne. Tamkar wanda aka tara ƙattan maza. Suna tafiya suna faɗin, "Mama, mun ɗauko miki babanmu." Shakku sai ruwan ido yake yi tamkar an buɗe famfo. Suna zuwa ƙofar gidan suka samu wannan dai budurwar. Shi bai san wani irin tunani zai yi ba. Tana ta mun sannu da kawo babansu, ta matsa gefe suka shige da Shek, yana ji yana gani. Suna gama shiga ta rufe ƙofar gidan ta saka sakata.
Ɗakin da Sheikh ba a cikin sauka can aka nufa da shi. Suna shiga suka zaunar da shi yana ta kallon ikon Allah. Da suka ajiye shi suka fara kama jikinsa, kowa yana mamula. Guda biyu sun kama breast ɗinsa suna sha. Wasu kuma jikin fatarsa da babu riga. A jikinsa ya ce, "Wani Ibrahim, wani ɗayan aljanu suke mamalar fatar jikina da bakin sa mara haƙori, har da masu sha min mama. Na ga ta kaina, duk tsoro na, amma yau an ƙure min gudu." Ya faɗa a zuciyarsa, hawaye na zuba sha. Yana nan zaune suna ta faman tsotsarsa, idanunsa a rufe, don ya lura duk idanunsa babu ƙwayar ido a ciki. Idanun a rufe, ya ji kamar daga sama matan nan ta ce, "Ka raɗa musu suna, ka zo mu kwanta, dare yayi." Cike da faɗuwa gaba ya buɗe idanunsa. Ya ganta zaune a bakin wani gado mai kyau. Haka ya dinga kai bakinsa wajen kunnen jariran, yana musu gwalangwalantin larabcin da bai san me yake faɗa ba, bari ya san addu'a ce ko menene. Abu ɗaya ya sani, duk wanda ya gama gwalangwalantin sai ka ji daga ƙarshe ya ce, "Mamuda, Lawali, Amiru." Aka yi gama raɗa wa kowa suna. Yana kuma suka tashi suna musu bye suna cewa sai sun dawo. Haka budurwar nan ta miƙo masa hannu. Wani karan a zuciyarsa ya ce zai gwada sa'arsa. Da yanda ya ga za su kaɗaice a gado ɗaya da aljana, yana tsoron wani abu ya wakana a tsakaninsu. Ma'ana ta je ta yi masa cikin gaske. Tunda yanzu ma gashi tana cewa 'ya'yan can nasa ne. Ganin ta fara yin wani abu kamar mai shirin yin dambe. Bai san lokacin da ya zurf ya tashi tsaye ba. Sai kawai ga ta fara sauyawa ta koma tsohuwa tukub. A guje fito daga ɗakin, ɗakin sa ya shige yana haki, yana shiga ya banke ƙofa ya saka sakata. Kan katifa ya faɗa ya ja wani tsohon bargo da ya gani akan katifa. Da gari lafiya ƙalau ne, sai dai cewa 'yan garin Larabawa ba sa shiga tsohon bargo. Amma yanzu da yake neman mafaka yake gani yake ko cikin kashi aka ce ya shiga, ba musu zai shiga kashin. Inda hali har wanka sai ya da kashin. Tun da ya rufe da bargon nan yake ta faman gumi, amma bakinsa sai warto addu'a yake wacce bai san wace iri ba ce. Shi dai fatansa ya tsira daga wannan halin. Sai ji aransa zai bar garin Kundu a gobe, amma in ya tuna kaji da shayi mai kauri da zai ke sha, to tabbas sai ji zai jure komai. Tun da ya rufe shi ba a kwance ba, shi ba a durƙushe ba. Kawai da ya yi goho ya nutsa kansa a katifa. A haka yake ta jin ife-ife da guje-guje. Wani lokacin ya ji an buga ganga, wani lokacin a kwala masa kira. Fitsari ya yi a wajen kala biyar, har sai da aka fara kiran sallah asuba. Sannan ya ji komai ya lafa. Can kafin shiga masallaci ya fara jin motsin muryoyi a ƙofar gida. Yana ji ana ta bugawa amma ya ƙi fitowa ma, dan shi yanzu babu wanda zai kira shi ya je. Gani yake aljanin ne. Duk da yana ganin rashin fitarsa sallah asuba barazana ne ga malantarsa. Amma dai a halin da yake duk yayi wurjanjan da kuma jiki fitsari jargaf. In ya fita ya buɗe ƙofa, abin kunya sai ya fi in zuwa masallacin. Sai dai rana ta fito tangararau ya tashi ya fito. Har lokacin rigarsa tana ƙugunsa a daure, ya san ce a zuciyarsa yana faɗin, "Wuya, in ji tsula. Yau malamin Balarabe na ƙasar Yemen ya ga ta kansa cikin dare." Ya faɗa yana shafa breast ɗinsa da suka sha tuƙa a bakin aljanu. Da kire yake tafiya haka ya je ya buɗe ƙofar gidan. Sannan ya shiga ɗaki ya saka hularsa ta gashi da gemunsa da sajensa. Yana gamawa ya shiga bayi ɗaure da tawul bayan ya kai ruwa. Jikinsa ya shiga sillewa da daddaɗin sabulun bleaching mai ƙamshi. Ya gama saba jikin bai ɗaure ba, dip ya ji wani abu ya faɗo daga sama. Yana duba ya ga kunnen jariri ne. A can ƙofar gida ko liman ne da mai gari suka zo da manyan ƙartai. Za a balle ƙofar gidan a shiga a ko lafiya sabon malamin Balarabe bai fito sallah asuba ba, kuma an zo an buga masa shiru. Sun sani malami kamar Sheikh ba ya yin sallar jami'i da gangan ba. Su da suke ganin an kawo ƙauyen su waraka daga jahilci, amma har ranar ta ba a gan shi ba. Ganin kunnen da Sheikh yayi hakan yi daidai da saka kafa da wani ƙarfin saurayi yayi hankaɗa ƙofar gidan. Kasancewar Sheikh sakatare ya cire bai buɗe ƙofar ba. Buga ƙofar da take bangon bayan shi ya ƙara asa tsoro da ruɗan da Sheikh yake ciki. Tunaninsa ya bashi aljanun ne suka kawo masa ziyara. Dan ya san da mutanen garin suke girmama shi, babu yadda za a yi su banko masa ƙofa haka har ta gwara da bango. Tawul ɗinsa ya fuskowa inda ya rataye, ya naɗa a ƙugunsa. Ko ɗaurewa bai ba zama da gudu daga cikin banɗakin. Takalminsa ɗaya ma can ya bar shi a baya. Alhamdulillah, to yanzu tsakar gida nan za mu kwana. Tun ba ji da nisa ba Sheikh Ibrahim ya fara ganin ta kansa. Kwaɗayi dama ai mabuɗin wahala. Mu kasance da ku a gobe da Allah inda zan kamo kashi na uku. Kada ku manta, wannan labari yana daga cikin fitattu 10. Ku tallafa wa marubuciyar da like domin samun damar lashe wannan gasa. Na kwari kullum Umar Mai Sanyi, limamin tsakar gida.